Za a ci gaba da bibiyar dukkanin abin da ke kai kawo tsakankanin waɗannan ƙasashen da abubuwan da ke kasancewa ƙalubale gare su domin a daƙile su, a magance su, sannan kuma a tabbatar da ci gaba tsakankanin waɗannan ƙasashe da kuma al'ummominsu gabaki ɗaya. To bayan haka ne sai tawagogin ƙasashen guda biyu, cewa da ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar, a ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙasashen suka yi zama na musamman, wanda a nan ne aka tattauna akan dukkanin al'amurra na cigaban ƙasashe da kuma kyautata hulɗa tsakankanin ƙasashen namu guda biyu. Kama daga abubuwan da suka shafi sha'anin kasuwanci, zirga-zirga ta al'umma da kuma kadarorinsu, da ma maganar yaƙi da ta'addanci da tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasashen guda biyu. A kansu duka mazamna wannan taron suka mai da hankali. To a ƙarshen wannan zama ne sai aka fitar da sanarwar ƙarshe ta ita wannan ziyara da shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni ya kawo a nan ƙasar mu ta Nijar. A sakamakon haka, wannan sanarwar ta yi bayani cewa shugabannin ƙasashen guda biyu da kuma tawagoginsu sun mai da hankali kacokan wajen ƙoƙarin ƙarfafa hulɗar da take tsakankanin ƙasashen guda biyu, hasali ma hulɗa ta zumunci da kuma ɗiyauci. Bugu da ƙari, shugabannin ƙasashen sun ce daga yanzu za su ƙara ƙaimi a cikin dukkanin ayyukan da za su faranta ran al'ummominsu kakab baki ɗaya. Sannan kuma za su ba da hankali sosai da kuma gudunmuwa ta musamman domin tabbatar da zaman lafiyar al'ummomi a cikin waɗannan ƙasashen guda biyu, cewa da ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar, domin taimakawa wajen girka ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma ci gaban al'umma. Dangance da abin da ya shafi sha'anin tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci, shugabannin ƙasashen guda biyu sun ce sun yi la'akari ganin cewa yankin Sahel da ma yammacin nahiyar Afirka ga baki ɗaya na fuskantar wannan matsala, to kenan dole ƙasashen su mai da hankali a rungumi juna, a haɗa ƙarhi da ƙarhe domin daƙile ita wannan matsala ta rashin tsaro da kuma ta'addanci. A sakamakon wannan ziyara, shugabannin ƙasashen guda biyu sun ce za a yi ƙoƙari a cuɗanyi juna a cikin wannan kokowa, a rungumi juna kuma a bada himma sosai domin daƙile wannan matsala ta ta'addanci da kuma tabbatar da zaman lafiyar al'umma da ma zirga-zirgar su a cikin kwanciyar hankali da lumana. A mataki na gaba, shugabannin ƙasashen sun tabbata cewa dole tilas sai an yi fafatakar tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankalin al'umma, sannan za a yi maganar tattalin arziki da kuma sauran ilmummuka waɗanda za su taimakawa wajen girka datattun tsare-tsare waɗanda za su ba da damar yin ayyuka na ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma. Hasali ma ƙara danƙon zumunci da kuma raya al'adu na tsakankanin waɗannan ƙasashen da dai sauran abubuwan da za su kyautata halin rayuwar al'ummar Benin da kuma Nijar. Dangance da haka suka ce kwamitin kula da kyautata hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu ba shakka za a ba shi ƙaimi domin ya taka rawar gani sosai yadda ake buƙata, musamman ma ta yadda zai iya mai da hankali kacokam wajen magance matsalar rufe iyakar nan ta tsakanin ƙasashen guda biyu, iyaka ta tsakanin Benin da kuma Nijar. Kwamitin da za a girka na manya-manyan masana zai zama ya yi nazari a cikin kwanaki watanni masu zuwa domin ganin yadda za a buɗe ita wannan iyakar a farin cikin illahirin al'ummomin ƙasashen guda biyu. A wannan sanarwa ta ƙarshen ziyara dai, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi amfani da wannan dama domin gaisuwa ta musamman da kuma jinjina ga shi wannan sabon shugaban ƙasa na Benin, cewa da Romuald Wadagni, wanda bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya taso takanas ya zo domin sada zumunci da 'yan uwansa na ƙasar Nijar. Daga nasa ɓangare, shi ma sabon shugaban ƙasar ta Benin, Romuald Wadagni, ya yi godiya game da irin yadda ya samu kyakkyawan tarbe na farin ciki da kuma ɗiyauci da zumunci. Ya ce yana aika sahihiyar godiya ga duk lahirin al'ummar Nijar waɗanda suka tarbe shi da hannu biyu. A ƙarshe, sabon shugaban ƙasar ta Benin, Romuald Wadagni, ya ce yana gayyatar shugaban ƙasar Nijar, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da shi ma ya zo ya kai ziyara ta zumunci da kuma dangantaka a ƙasar Benin domin ƙarfafa hulɗar da take tsakankanin waɗannan ƙasashe guda biyu da kuma faranta ran al'ummar Benin da ma al'ummar Nijar baki ɗaya.